Musabbabin wannan ziyara dai, da farko abin da ya kawo mana wayannan baki, akwai taro da muke duk shekara na Maulidi Shehu Tijjani. Shi wannan bako shine shugaban Tijjani na duniya gaba ɗaya. Ya zo, za mu yi wannan biki insha Allah ranar Lahadi a Kano. Ne muka zo ya fara gaida shugaba kuma isa masa da ta'aziyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda bai samu zuwa ba, sai amfani da wannan dama ya zo isa da ta'aziyar shi.
Musamman ganin cewa babban bako ne, shugaba ne na duniya.
Gaskiya.
Da me ya zo wa Najeriya da shi?
Ya zo mata da alheri, kamar yadda faɗa shugaban ƙasa cewa suna addu'a wa Najeriya a gida, kuma a nan ma za ci gaba da mata addu'a, Allah ya bata lafiya da zaman lafiya, kuma cewa Najeriya in ta zauna lafiya, duniya duk za ta zauna lafiya, musamman Afirka. To kullum Najeriya tana zuciyarsu.
Me shugaban ƙasa ya ce da wannan
Shugaban ƙasa ya ce ya ji daɗi, musamman abin da shi wannan shugaba yake yana ganin sa yadda yake tashi kan harkokin ƙarfafa addinin Musulunci, musamman da ya ce masa don shi wannan akalla yanzu 'yan Tijjaniya sun kai wajen miliyan 500 a duniya. Da shugaban ƙasa ya ce masa ya san a Najeriya ma yana da mabiya da yawa, abin da kawai yake so ya ƙara kiran mabiyansa su ci gaba da goyon bayan shi, kuma su ci gaba da masa addu'a Allah ya bashi sa'a a cikin wannan amana da Allah ya ɗora masa, kuma muna masa fatan alheri.
Ganin cewa kuna da tasiri, kuna da mabiya da yawan gaske a Najeriya, ga zaɓe ya karatu. Kuna da wata matsaya ne tunda ku iyayen al'umma ne?
To matsaya, ka san irin wannan yadda ka faɗa, iyayen al'umma kowa nasu ne, amma kullum za ka yi addu'a wanda abu yake hannun shi, niyyar Allah ya ƙara taimakon shi a kai. Shi kuma mulki na Allah ne. Allah shi ya san wanda yake ba, shi ya san ƙarshe, shi ya san farko. Amma mu muna masa, shi wannan shugaba, muna masa fatan alheri tunda shine shugaba yanzu, kuma muna roƙon Allah ya ɗauke masa nauyi, ya samu isar da wannan suka, musamman ɓangarorin zaman lafiya, insecurity da ake faɗa da wahaloli da ƙasa take cikin, duk daga Allah ne, kullum malamai suna bayani. Amma shi kuma shugaba a masa addu'a tun da zamanin sa ne. Wannan dai shine fatan alherin da muke
Tattauna matsalolin al'ummar ku, ganin cewa arewacin Najeriya suna da al'umma da yawa kuma ta fi kowa matsala.
Eh, an masa magana a Nigeria is whole, cewa ƙasa gaba ɗaya ne ana cikin wannan hali. To wannan kuma ka san kamar yadda Ubangiji yake faɗa, in ka zo gaban shugaba ka yi masa magana cikin sauƙi, ko lahu qawlan layyinan da Allah ya tazakkar aw yakhsha. Ka masa maganan da zai fahimta, ko da baya abu baka ce kai kana yi don me, sai kuma ya ce ah, bana abun nan kuma ashe gaskiya ne, to har na yi. To yasa Allah yake son an zo gaban su a riƙa lalle mun masa magana, ya nuna kuma damuwarsa shi ma kan wannan abun da yake faruwa.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma gaba ɗaya, musamman na batun
Abin da muke kira ga al'umma duka, kamar muke faɗa kullum ne, a ji tsoron Allah, a koma ga Allah, komai a hannun Allah yake.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. To yan uwa, wannan a taƙaice kenan tattaunawa da manema labarai suka yi da kalifan Tijjaniya na Najeriya, wato kalifan Maulana Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya kara masa karama da kuma rahama baki ɗaya. Alhamdulillah, bisa ga wasu maganganu da na yi a jiya, nake cewa muna son mu ji a wannan ziyara da aka yi zuwa ga mai girma shugaban kasa, ko an tuna da kalifanmu Sheikh Sani Khalifa Zaria. A cikin wannan ziyara an shigar da buƙatar mu ta neman adalci da sassauci wa ɗan uwansu Sheikh Sani Khalifa Zaria. To kuma a bayanansa sai suka bayyana mana cewa lallai ba a tuna da shi ɗin ba, kuma ba a yi kawo maganarsa ba. Dan da an yi magana a kansa da zai bayyana a cikin tattaunawarsa da ya yi, dan ya faɗi musabbabin ziyarar da kuma bayanan da suka yi da shugaban ƙasa da kuma irin martanin da ya musu duka. Duk da dai ba mu ga faifan bidiyo ba, amma mun yarda tun da babba in yayi magana gaskiya ce kaɗan, mun ɗauke ta mun kuma yarda. To amma ya kamata mu ji dalilin da ya sa ba a tuna da Sheikh Sani Khalifa Zaria ba, ba a kuma yi maganarsa ba. Allah sarki bawan Allah, an samu duniya yanzu an manta da ɗan uwa. To muna fatan Allah ya wa shehi mafita bijahi nabi rahmati wal qur'anil azim. To a gurguje abin da nake son faɗa a nan shine bashi da yawa. Da na ji khalifa yana cikin bayanansa ya ce an isar wa shugaban ƙasa da saƙon talakawan Najeriya na yanayin da suke ciki. Mun ji yana cewa akwai matsalolin insecurity kamar yadda ake faɗa. Shin faɗa ne ake yi? Shehi khalifa, baka yarda da wannan matsalolin da muke fama da su a ƙasar Najeriya ba? Faɗi ne ake yi kawai? Shehi ya yi maganganu cikin hikima, wanda manema labarai suka tambaye shi cewa a matsayinsu na iyayen al'umma da suke da ɗimbin mabiya a ƙasar nan, mecece matsayarsu a ɓangaren ɗan takara? So bai fito fili ya bayyana ba, amma da irin misalan da ya bayar cewar wanda abin yake hannunsa shi ake wa fatan nasara, kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ke kansa, suna yi masa kyakkyawan fatan alkhairi saboda su iyayen al'umma ne, suna tare da kowa. Ta haka wannan magana ce yayi cikin hikima, duk da bai fito fili ya bayyana ba, amma mu mun san ina ya dosa. Kuma muna san a wannan gabar shehi ya sani, tare da dukkan girmamawa da kuma wato mutuntawa, ba ma tare da wannan shugabancin da kuma wannan gwamnatin da yake ƙoƙarin marawa baya, cewa al'umma su ji tsoron Allah, su wallafa wa Allah al'amari, dukkanin abin da Allah ya saukar a bar ma Ubangiji, a ci gaba da yin addu'a. Lallai komai Allah ne yake saukewa bayansa na jarabawa, amma komai yana da sila. Wannan matsalolin mun san asasa su aka yi, kuma saboda ku kuna da tsaro da kuma jin daɗi da duk abin da kuke buƙata kuna samu, shi yasa ba za ku san haƙiƙanin halin da talakawa suke ciki ba. Amma a matsayin mu na 'yan gwagwarmayar addini da kuma gwagwarmayar ƙasa da kare 'yancin mu da wato mu faɗi gaskiyar abin da muka sani, mu muke da kuma 'yanci na freedom of speech, to mun san babu daɗi wannan mulkin, kuma babu adalcin da za mu yi masa fatan nasara a kai. Da haka a wannan gabar muna barranta da ku, muna bayyana cewa ba ma tare da ku. To saboda haka bayan wallafa wancan bidiyon da na yi ajiya kuma na samu kiraye-kiraye da sakonnin wasu Da suke cewa ai ba mu da tabbacin cewa da ya je bai yi maganar Sheikh Sani Khalifa din ba, saboda ai ba za a fito fili a gaya mun abin da aka yi ba. Mun tabbata idan da an yi din, da mun ji ya jero daga cikin maganganunsa ya ce to an isar da sakonmu akan adalcin da muke nema wa shehi. Na tabbata ba za a ɓoye ba, saboda gashi wannan ziyarar da aka yi ayin an dafa a ɓoye ba za a ci a ɓoye ba. Da haka ba a ma ɓoye ba, an bayyana abin da ya kai shi da kuma abin da suka tattauna, gashi ya faɗa. Da waccan magana tana ciki, to da an bayyana ta a nan. Kuma suke cewa ai ba shine asalin khalifan Tijjaniya ba, Sunusi Lamido Sunusi za mu nema. To idan Sunusi Lamido Sunusi ya cancanta mu tambaya yanzu, shi muka gani tare da shugaban ƙasa ko kuma wannan khalifa muka gani tare da shugaban ƙasa? Shin shi ya je kai gayyatar maulidi na activities din Tijjaniya ko kuma Sheikh ko kuma wato Sunusi Khalifa Sunusi ne ya kai? Saboda haka yan uwa, ku yi adalci. Na tabbata akwai magoya baya da yawa da ba za su ji daɗi ba, shi yasa na ce ina neman afuwa akan faɗar gaskiyar da zan yi a bidiyon da ya gabata da kuma wannan ma still da nake ƙara turawa. A yi haƙuri a karɓi gaskiyar nan komai ɗacinta. Wannan shine aka sani da asalin zama mumini, kar ka ɓoye gaskiya da kuma adalci a duk inda ka ganta, kuma shine abin da aka gadar mana aka kuma koyar da mu. Allah ya sa mu dace. Tare da dukkan girmamawa, kai shugaba ne kuma jagora ne, kuma mun amince da kai a ɓangaren halifanci, amma muna son ka koma ka gado abin da Maulana Shehu Dahiru Bauchi ya bar maka, domin ka fara sauka daga layi.